Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ni sunana na Asma'u, ana ce min Asmi, ita kuma wannan Zara ‘yar uwata ce. Asma ta faɗa tana nuna Zara. "Wow, nice name, sunan Amina ne Fatima Zara. Sai dai na kira ta da Mamsi." Cucu ta faɗa cikin iya yinta da ya zame mata jiki. Murmushin da bata yi niyya ba Zara ta sakar mata tare da cire hijab don ta je ta yi sallah. Asma ta ce, "Wow, ki ce ke ‘yar gata ce, ga ki ga mom ɗinki." A sosai ma. A gata na na zo school ɗin nan, sai dai na ga mamsin nawa kamar ba ta son magana da ni. An ɗan ɓata mata rai ne shi ya sa, cewar Asmi. Zara ko smile ta sakar mata tare da cewa, "Ba haka ba ne daughter, ya kike? An zo lafiya?" "Alhamdulillah Momsi, sorry ko na ji an ce an ɓata miki rai, ko waye dai wanda ko wacce ta ɓata miki ran nan ba ta kyauta ba gaskiya, ki yi haƙuri ko?" Dariyar da bata shirya ba Zara ta yi don ta lura akwai ta da surutu, ta ce, "Shi kenan, na haƙura daughter, sun ci arzikinki." Wayar Cucu ce ta yi ringing, cikin sauri ta ɗaga kiran, ganin Amminta ce ya sanya ta murna, ta ce, "Hello my Amina." Daga ɓangaren Ammi ta ce, "Na'am autar Ammi, kin gan ni nan daga tafiyarki har na fara kewa." Dariya Cucu ta yi tare da cewa, "Wayyo Amina, tun ba a je ko'ina ba har kin fara missing? Ni ma da ban jima ba amma kaɗaicinki duk ya ishe ni." Ta faɗa tana turo baki. Sun taɓa hira da Ammi cikin so da ƙaunar juna, daga nan kuma ta kira yayanta. Bayan ya ɗauka ta ce, "Yaya, ya hanya? Kun koma lafiya?" "Alhamdulillah," ya faɗa tare da cewa, "Ki tsaya ki yi karatun kirki, kar ki sake na kama ki da matsala. Na sanya a sa miki ido sosai, banda biye wa ƙawayen banza da samarin banza. Na same ki da haka cire ki zan yi." "To yaya, ba zan yi ko ɗaya ba daga ciki." Shi ma sun taɓa hira tukunna ta kashe. Washegari tare da Asma suka wuce lecture. Saboda course ɗinsu ɗaya, ita kuma Zara ta tsaya ta yi musu girki saboda sai 10 take da lecture. Cikin ƙanƙanin lokaci su Asma suka saba da Cucu, wanda duk ita Cucu ɗin take shishshige musu. Ita dai tun da ta ga Zara ta ji ta kwanta mata a rai. Ita ma Zara ɗin Cucu ta kwanta mata a rai, sai dai abin da ke ba ta haushi game da ita, irin shigar da take kullum da ƙaramin gyale. Ba ta taɓa ganin ta da hijab, sannan ba ta taɓa ganin ta ɗauki Alƙur'ani da sunan wai ta yi karatu ba. Kullum cikin jin kiɗa take, ta lura yarinyar sangartacciya ce ta bugawa a jarida. Sai dai inda take burge ta, tana da kamun kai sosai. Sosai 'yan mata ke son abokantaka da Cucu saboda lokacin da MD ya kawo ta sun san ƙanwarsa ce. Ta ɓangaren ta ko ba ta kula kowa saboda ita dama haka take. Ba ta fiye mu'amala da mutane ba sai wanda jininsu ya zo ɗaya. Da yamma suna zaune a harabar hostel ɗin suna shan daddaɗan iskar da ke kaɗawa. Yayin da Alƙur'an ke hannun Zara, cikin zazzaƙar muryarta mai daɗin sauraro take rerawa. Cucu ce da ke sauraron ta sosai ta burge ta yadda take zuba ƙira'a, shiru tai tana sauraron ta. Wayarta ce ta yi ringing, saurin dubawa ta yi ta ga Yaya MD. Ai ko cikin farin ciki ta ɗaga tare da cewa, "Yayana, I really miss you so much, yaya." Daga ɓangaren MD ya ja numfashi tare da cewa, "Miss you too Cucun yaya, ya kike, ya school ɗin? Kina dai mai da hankali kuma ba wata matsala, ba abin da kike buƙata?" "Alhamdulillah yayana, ba wata matsala kuma ina mai da hankali sosai." "Good girl, haka nake son ji. Wane karatu nake ji daga gefenki ko?" "I yaya, Momsi ce ke yin karatu, sunan Ammi gare ta yaya. Kar ka ganta ta haɗu da kyau, ga ilimi, ko na baka ku gaisa?" Tsaki ya ja daga ɓangarensa tare da cewa, "Kin fara raina ni ko? Ni za ki ce wa za ki ba wa wata mu gaisa?" Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Cucu ko dariya ta yi ta ce, Allah bar min kai yayana." Asma ce ta ce, "Na lura dai kina ji da wannan yayan naki sosai fa." Kamar mai jira Cucu ta gyara zama tare da cewa, "Kai, ai fin sosai ma, ina son yaya sosai, shi ɗin ba matsayin yaya kaɗai yake a wajena ba. Shi ɗin uba ne, yana so na da ƙaunata sosai. Ni ma ina son shi sosai, matsayi biyu yake a wajena, yaya kuma uba. Don tun watana 2 a ciki mahaifina ya rasu, ban san shi ba.
Yayana kaɗai ya maye min gurbin shi, shi ɗin na musamman ne a cikin mutane. Allah sarki, Allah ya ji ƙan Baba ya mishi rahama. Gaskiya dole ki so yayan nan naki da yawa, Allah ya ƙara haɗa kanku. Cewar Asmi. Amin, Cucu ta amsa tana ci gaba da sauraron karatun Zara. Duk da karatu take amma Zara na sauraron su, ta ji abin da suke faɗa, sai da ta kai daidai inda take son tsayawa tukunna ta ninke Alƙur'anin ɗin. Cucu jira take ta gama daman, cewa ta gaskiya Mamsi kin haɗu ta ko'ina wallahi. Ban taɓa jin ƙira'ar karatu mai daɗin wannan ba, kina da murya mai zaƙi. Don Allah ko za ki dinga yi min ƙarin karatu, don wallahi izib ɗina ko 30 bai kai ba. Da murmushi a fuskar Zara ta ce me zai hana daughter, insha Allahu in dai kina so daga yanzun ma sai mu fara. Cikin farin ciki Cucu ta ce wow, na gode Momsi, a shirye nake yanzun ma mu fara. Daga Yasin suka fara don karatun ya tafi yanda suke so. Washegari a tare suka je suka buɗe account inda ita Cucu rakiya ce kawai ta yi musu. Tun daga ranar Zara ta zama malamar Cucu, kullum rabin shafi take ƙara mata kuma sosai take fahimta. Idan ta ba ta hadda sai ta ɗora mata wani. Shaƙuwa ce da abokantaka ta ƙara shiga tsakaninsu ta musamman, hatta lecture ɗin da bata gane ba wajen Zara take zaunawa ta yi mata bayani. Sannan yanzu Cucu ta natsu, ta koyi wasu daga ɗabi'un Zara, yanzu ita ma hijab take sanyawa duk da ba ko da yaushe ba. Da wasu kiɗe-kiɗe duk ta rage ji. Kaduna, zaune yake a garden ɗin gidan shi yana shaƙar daddaɗan iskar da ke kaɗawa cike da ni'ima. Lilo ɗin da yake kai yana jujjuya shi har wani lumshe ido yake. Zazzaƙar muryarta take dawo masa a ƙwaƙwalwa, hatta karatun da ya ji tana yi ya ji yana masa gizo. Ya rasa ya aka yi. Tun da ya ji muryar mai karatun nan take dawo masa a ƙwaƙwalwa. Tsaki ya ja a ranshi tare da saurin barin tunanin da yake. Yana nan zaune Jabir ya zo ya yi mamakin yau yadda fuskar abokin nasa a warware. Zaunawa ya yi inda suka shiga ɗan hirar kasuwancinsu. MD ne ya ce ina son a shirya min tafiya America gobe. Ok, kai ɗaya za a shirya maka ko tare da Amira? Sai sannan MD ya tuna da Amira, tsaki ya ja saboda haushinta da yake ji tunda ta tafi gidansu ba ta leƙo ba, ya ce ni ɗaya za ka shirya min, tana gidansu. Da mamaki Jabir ya ce wai kana nufin tun sanda ta tafi ba ta dawo ba kusan 2 weeks? Lallai abokina kana haƙuri wallahi, wai me yasa ba za ka bi shawarar Ammi ba akan ka ƙara aure? Ka ga dai na farko auren nan naka da Amira shekara 9 kenan ba ta taɓa ɗora girki ba, da niyyar wai ta girka wa mijinta abinci ba. Sannan ita ba haihuwa ta taɓa yi ba bare ka ce za ka zauna da ita don ɗiyanta. Sanin kanka ne kun je asibiti ya fi sau nawa an ce matsalar daga gare ta ne. Duk da kana ɓoye mata, why za ka zauna mace ɗaya ta dinga baka wahala? Tun da ka aure ta, bambancinka da gwauro kaɗan ne. Kana da kuɗi da komai da za ka mori rayuwarka da su MD, ka yi tunani. Nannauyin ajiyar zuciya MD ya sauke ya ce ba za ka gane ba ne Jabir. Ba zan taɓa yi wa Amira kishiya ba don ba ta haihuwa. Ba zan taɓa yi mata kishiya ba don ba ta haihuwa. Da misali a ce ni ne ba na haihuwar, ita ma haka za ta zauna da ni. Sannan har yanzu ban ga wata macen da zan ce wai ina da ra'ayin aura ba. Numfasawa ya yi saboda doguwar maganar da bai saba ba, sannan ya ce Amira na da kishi sosai, ba za ta iya zama da kishiya ba. Sannan ina son matata, ba zan so abin da zai ɓata mata rai ba. Hasali ma ni a tsarin rayuwata ban tsara auren mace da ta wuce ɗaya ba. Mace ɗaya nake da ra'ayin zama da ita kuma babu saki a tsarina. Kar ma ka ƙara zo min da irin wannan maganar. Shi dai Jabir mamaki ya ƙi barin fuskarsa. Zai ɗaga baki ya yi magana MD ya ɗaga masa hannu, ɗage kafaɗa ya tare da tashi don takaicin abokin nashi. Ya zauna mace ɗaya na wahalshe shi. Washegari MD ya bar ƙasar bayan ya yi wa amminsa bankwana ya wuce America. Amira ko jin shiru mijin nata bai kira ta ba sai da ta gama shiriritarta da yawonta, iyayenta ko ‘yan komai kai daidai ne cikinsu ba wanda zai ce shirya ki koma gidan mijinki. Kiran shi ta yi a waya ta ji layin shi na ƙasar baya shiga. Tana kiran na America ta ga ya shiga amma baya ɗauka. Sai sannan ta gane ya tafi America kenan. Ai ko cikin rana tsaka ta ɗauko akwatin kayanta, cikin ƙananun kayan da ke jikinta ta ɗora mayafi. Tare da fitowa cikin sauri, iyayen da ke falo duk kallonta suka yi. Dadinta ya ce ina zuwa da tsakar ranar nan my Mira? Tana sauri ta bar falon ya ce Dad, ta ce Dad, America na tafi gidan mijina, bye sai mun dawo. Tana gama faɗar haka ta bar falon, tana fita ta ƙwala wa direba kira cikin masifa da bala'i ta rufe shi da faɗa akan zai ɓata mata lokaci.
Shi dai haƙuri ya dinga ba ta don tunda tana gidan ba mutunci gare ta ba. Da ka taɓa ta yanzun za ka yi ta aikinka. Kai tsaye airport ya wuce da ita. Ko da ta isa America sosai ta sha fama kafin ta shawo kan mijin nata don ya nuna mata ɓacin ranshi a fili. Kuma ya yi zuciya da jikinta sosai, hakan ya dinga damun Amira. Sai da ƙyar ta samu tana kuka ya haƙura don ta san lagon mijin nata. Ba abin da ya tsana sama da kukan mace. Ranar dai Amira ta ɗan daure ba raki ba komai har don kanshi ya rabu da ita. Ya rasa wane irin mutum ne shi, shekara 9 da aure amma har yanzu bai taɓa sanin gamsuwar da maza ke cewa suna yi ba a tattare da matansu. Zaria. Karatun su Zara sosai yake gudu don yanzu haka har sun fara exam, sosai suka maida hankalinsu ga karatunsu, masha Allah. Sun gama exams lafiya sai kuma jiran results inda kowa ya tafi gidansu domin yin hutu. Da za su rabu su ukun sai da suka ji ba daɗi, Cucu har da hawaye, a haka dai suka rabu. A kan za su dinga waya bayan sun yi musayar number. Cucu tun da ta koma sosai Ammi ta ji daɗin irin shigar da ta ganta da ita ta hijab. Sosai ta ji daɗin sauyawar ɗabi'un na 'yar tata wanda tun farko ta san sakacinta ne. Tunda Cucu ta zo ba ta da labari sai na Zara, nan ta ba wa Ammi labarin karatun da Zara ke koya mata. Yanzu har sun yi izib 30. Sosai Ammi ta yi murnar haɗuwar 'yar tata da mutanen ƙwarai, ita ma har cikin ranta ta ji wannan Zarar ta kwanta mata a rai. Sanyawa ta yi ta kira mata ita, ai ko cikin sauri Cucu ta kira mata ita. Zara na ɗauka cikin ɗoki Cucu ta ce Mommy, ta ce Momsi ga Amina za ku yi magana. Ta faɗa tana ba wa Ammi wayar. Cikin nutsuwa Zara ta gaishe da Ammi, inda Ammi ta amsa mata cikin fara'a tare da yi mata godiya a kan karatun da take koya wa Cucu. Cewa ta yi ba komai Ammi, ai an zama ɗaya. Sosai Ammi ta ji Zara ta kwanta a ranta duk da bata ganta a fili ba, amma a ɗabi'unta da yanayin yadda ta ji muryarta sai ta ji tana sha'awar haɗuwa, tana sha'awar haɗa zuri'a da ita. A ranta ta ce ina ma ina da wani ɗan da zai so ta bayan MD da na haɗa su da ita. Don ta san MD kam ya yi nisa, ta ma haƙura da masa maganar ƙarin aure. Don ta san ba yi zai yi ba. A haka har lokacin hutunsu ya ƙare suka koma makaranta sai farin cikin ganin juna suke. Nan aka ɗaura daga inda aka tsaya har suka cinye second semester. Bayan sun koma wani hutun suna dawowa suka shiga aji biyu. A lokacin ne kuma Hafiz zai tafi ƙaro karatu England. Ranar da ya zo mata bankwana school duk ya yi sanyi. Kallon shi dai ta ce ya Hafiz na ga duk ka yi sanyi. Ɗagowa ya yi tare da kallon ta ya ce kawai tafiyar nan da zan yi sai nake jin gabana na faɗuwa. Kamar ba zan dawo na tadda ki ba. Sai nake jin kamar wani abu zai shiga tsakaninmu ko wani zai raba mu wanda ba zan taɓa iya jurewa hakan ba. Cikin tausasa murya Zara ta ce ka daina wannan tunanin ya Hafiz, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu. Kai ɗin ka zame min wani ɓangare na jikina. Ka yi min abin da ba kowa ya yi min a rayuwa ba. Ka tsaya min a karatuna, ni ɗin 'yar halak ce. Ba butulu ba ya Hafiz, ba zan taɓa butulce maka ba, insha Allahu za ka dawo mu yi aurenmu. Ta faɗa tana rufe fuska, sai sannan Hafiz ya sauke ajiyar zuciya tare da sakin rai. Sun jima suna hira kafin ya mata bankwana, cike da kewar juna suka rabu. Ko da ta koma hostel duk ta yi sanyi. Samun Cucu tai tana cika tana batsewa tare da hararta. Ɗan murmushi Zara ta ce yau kuma wa ya taɓo mana Cucun yaya? Tana ci gaba da turo baki ta ce ke ce mana Momsi. Ware idanu ta yi ta ce ni kuma to me na yi? Wancan mutumin mana da kika tsaya da shi kwata-kwata ba class ɗinki ba ne. Yanzun Asmi ke ce min wai da shi aka sanya miki aure. Kin ji yanda na ji? Wallahi kwata-kwata ba ku yi matching ba. Momsi, ke matar manya ce, wallahi har na fara kishi. Dan da yayana kika dace ba wancan baƙin ba. Ɓata fuska Zara ta yi jin shirmen da Cucu take don a shirme ta ɗauki maganar. Wata maganar ta kawo musu don son barin zancen. Tun da Hafiz ya tafi kullum cikin waya suke da Zara tare da video call. Yau Zara ta tashi da ciwon ciki, hakan ya nuna mata zuwan period ɗinta ne. Sosai take murƙususu a kan gado don su Asma suna lecture duk ta haɗa zufa. A haka har suka dawo suka same ta, sosai suka shiga tashin hankali. Musamman Cucu da bata san da lalurar Zara ba don kwanakin baya ciwon ya ɗan lafa.
Da damuwa ta ce, "Subhanallahi, me yake damun ki Momsi?"
Asma ce da ke miƙar da Zara ta ce period ɗinta ne ya zo, mu yi maza mu kai ta asibiti, bari na taro Napep. Da mamaki Cucu ta ce dama haka yake yi mata? Eh, haka take. Asma ta faɗa tare da saurin fita don ta taro Napep, inda Cucu ta shiga jera wa Zara sannu. Asibiti mafi kusa suka nufa, inda Asma ta yi wa dakta ɗin bayanin abin da ke damun Zara. Allura aka yi mata, bayan bacci ya kwashe ta tana tashi ta ji da sauƙi. Haka suka koma hostel. Cucu duk ta tsorata don ita duk period ɗin da take ba ta taɓa jin ciwon ciki, sai dai ta ji kasala. Tun daga lokacin abin Zara ya ƙara worse, a halin yanzu har suma take. Asibitin da suke zuwa dakta ɗin har ya gane su. Wani zuwa da suka yi ya ce wa Asmi a gaskiya ko yarinyar nan tana samun sauƙi, a gaskiya ko yarinyar nan tana samun sauƙi to fa dole sai wani abu ya shiga tsakaninta da wani. Ware idanu Asma ta yi ta ce what? Dakta? Kenan yanzu ba maganin da za a ba ta? Babu maganin ciwon nan kamar yadda na faɗa. Hakan ne kawai maganin da zan ba ku, shawara ta yi aure za ta daina. Ajiyar zuciya Asma ta sauke ta ce mun gode dakta. Ranar sun koma hostel Asma ta kalli Zara lokacin tana kurɓar tea ta ce sister, wai kin san me dakta ya ce ko? Cewa ya yi ko kin daina, in dai za ki daina ciwon cikin nan sai kin yi aure. Sai nake jin ina ma sai da aka yi aurenki da Hafiz kafin ki fara makaranta. Don wallahi ciwon nan naki ya fara bani tsoro. Da safe fa har suma kika yi. Cike da damuwa Zara ta ce ni kaina ciwon nan yana damuna. Kar ki ga idan period ɗina ya matso irin faɗuwar gaban da nake ji. Asmi, aikin gama ya riga ya gama, dole ne na yi haƙuri har na ƙarasa karatuna, shi ma ya ƙarasa nasa. America. Tsaye yake waya na kara a kunnensa, daga ka gan shi ka san ranshi a matuƙar ɓace yake. Tashin hankali ƙarara a fuskarsa ya ce what? Kana nufin an sanya an kashe Alhaji Sammani? Ban ji me aka ce daga ɗayan ɓangaren ba sai ji na cikin sauri ya ce ga ni nan zuwa ƙasar yanzun nan. Ka sanar da DPO abin da ke faruwa, a maza a tare abin da wuri kafin su gudu, a tabbatar an kama su.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.